Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, ga cikakkun labaran dare, farko ga kanun su. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce kasafin kuɗin shekarar 2025 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a zauren majalisa ba zai fitar da ƙasar daga halin da take ciki ba. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya ta ce farashin man fetur zai sauka a ƙasar daga gobe Litinin. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar, wanda ta zargi jami'an da hallaka farar hula yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Kasancewar lokaci ne na sanyi, wani masani a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa ya bayyana mana dalilin da ya sa ciwon ke yawan tashi a lokacin sanyi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 20 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, a daidai kenan da 22 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar ya ce kasafin kuɗin shekarar 2025 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a zauren majalisar dokoki ba zai fitar da ƙasar daga halin da take ciki ba. Atiku ya ce kasafin da ya kai kusan naira tiriliyan 48 da hasashen samun naira tiriliyan 35 daga haraji ba zai warware halin da ƙasar ke ciki ba. A cewarsa, kasafin da aka yi na shekarar 2024 ma bai fitar, wato bai haifar da sakamako mai kyau ba, illa gazawar da ya nuna ƙarara ta gwamnatin. A cewarsa, rashin daidaita tsarin kasafin da kuma la'akari da basukan da ake bin ƙasar da wanda take sake ciyowa ba zai bari a samu damar gudanar da ayyukan da aka tsara a shekarar ba. Ya ce yawan basukan da ake sake ciyowa na sake hauhawa, kuma hakan naƙasu ne ga kasafin da aka yi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ya gabatar da kasafin kuɗin na shekarar 2025 a zauren majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya ranar Laraba da nufin su yi duba a kai kafin mayar da shi doka, yayin da daga bisani a mayar masa domin rattaba hannu a kansa. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta ce za a fara siyar da kowace litar man fetur kan naira 935 daga gobe Litinin. Hakan na zuwa ne bayan da matatar mai ta Dangote ta zabtare naira 70 kan kowace lita daga kuɗin da take siyarwa da 'yan kasuwa. Shugaban ƙungiyar IPMAN Alhaji Maigandi Girima shi ne ya bai tabbatar da haka a yau Lahadi yayin ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a Abuja. Ya ce daga gobe Litinin farashin zai sauya a dukkanin gidajen mai na Najeriya bayan samun sauƙin man da suka yi daga matatar mai ta Dangote. Idan za ku iya tunawa, a baya mun kawo muku labarin cewar matatar mai ta Dangote ta ce za ta fara siyarwa da 'yan kasuwar man fetur kan naira 899 da kwabo 50, ragin naira 70 kenan daga naira 970 da take siyar da musu a baya. Wannan dai na zuwa ne bayan da matatar mai ta Fatakwal ta fara aiki gadan-gadan a Najeriya. Ana sa ran dawowar aikin matatar wato zai sake taimakawa wajen wadatar mai a Najeriya da kuma saukar da farashinsa. Wani masani a harkokin magunguna a Najeriya, Pharmacist Mubarak Aminu, ya ce rashin samun wani sinadari daga hasken rana na sanyawa masu larurar ƙwaƙwalwa ke samun yawan tashin ciwon a yanayin sanyi. Pharmacist Mubarak Aminu ya bayyana haka ne a cikin wani shiri na musamman da aka tattauna da shi a Matashiya TV a yau Lahadi. Ya ce sinadarin vitamin D na taimakawa ƙwaƙwalwa kuma ana samun sa ne daga hasken rana, sai dai rashin samun sa Na sakawa ƙwaƙwalwar ta shiga wani yanayi mara kyau, musamman ma a yanayin sanyi. Ga dai abin da yake cewa.
Na farko, Lokacin sanyi idan ka duba za ka ga lokaci ne na hunturu, ba rana ba ta fitowa sosai.
Na'am. Eh.
Ba mu samun rana, wanda rana kuma akwai sinadari wanda muke samu, jikinmu yake samu daga rana, wanda ake kira da vitamin D.
Na'am.
Vitamin D sinadari ne da yake taimakawa ƙwaƙwalwa wurin ganin ta gudanar da ayyukanta na yau da kullum. To don haka kamar idan ya zamana cewa mutum baya samun isasshen rana, ba a samu isasshen rana ba a lokacin sanyi, to mutumin da yake dama ɗauke da ciwo irin wannan na taɓin hankali a wannan lokacin sanyi, ta dalilin ƙarancin vitamin D da ba ta samu, jikin shi baya samu, yakan sa ya ciwon ya iya tashi.
Na'am.
Sannan kuma lokacin sanyi ɗin shi ma dai yakan taimaka, akwai abin da muke ce ma circadian rhythm, wanda kamar shi agogo ne wanda Allah ya ƙirƙira a cikin jikin ɗan adam, wanda shi ne wanda yake kula da tafiyar da lokacin da muke farkawa da kuma lokacin da muke yin bacci. Kana tare da ni?
Muna tare da kai, da mu da masu kallo duka.
To a wannan lokacin za ka ga lokacin sanyi, to a lokacin sanyi za ka ga mun fi fuskantar rana, yini yakan gajarce, ya zama ya gajarce, sannan kuma dare sai ya zama mai tsayi. To za ka fahimci cewa a lokacin sanyi sai ka ga kana yin bacci ma yawan farkawar da kake yi a cikin bacci ya fi yawa.
Eh, yana ƙaruwa.
Yauwa, za ka ga kana farkawa akai-akai, kuma wannan farkawar yana katse normal tafiya na bacci. Yanda bacci ya kamata a ce ya gudana, mutum ba zai dinga samun isasshen bacci yadda ya kamata ba. Kuma mun sani cewa bacci yana ɗaya daga cikin hanyoyi da Allah ya ƙirƙira don ƙwaƙwalwa ta samu ta huta da duk abubuwan da suka faru lokacin rana, lokacin da kake a farke, ka yi processing ɗinsu, wanda za ta adana ta adana, wanda
Eh. Na'am. Na'am. Sannan ya ce rashin samun isasshen bacci na taimakawa wajen illata ta da kuma tayar da cuta ga masu larurar. Haka kuma ya shawarci al'umma da su kasance suna ziyartar asibiti lokaci zuwa lokaci domin kula da lafiyarsu, ko da ba su jin alamu na ciwon a jikinsu. Sannan su kaucewa ci ko shan abubuwan da ke ɗauke da sinadaran da ba na ainihi ba, tare da ci da shan abubuwa na asali daga 'ya'yan itatuwa da sauran nau'ikan abinci da sha domin taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran rana wato dare kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna.
Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara. Yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin Ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 8:47 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta, labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV a shafukanmu na Facebook da YouTube, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC reshen jihar Kano ta buƙaci al'umma da su ci gaba da bin dokokin tuƙi domin tabbatar da nasarar da suke kan samu wajen rage afkuwar haɗura a jihar. Mai magana da yawun hukumar Abdullahi Labaran ne ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Matashiya TV. Ya ce cikin watanni 10 na shekarar 2024 a Najeriya an samu raguwar afkuwar haɗura da rayuka waɗanda ake rasawa da kaso 12.8 la'akari da watanni 10 na shekarar 2023.
Da kaso 12.8. Na'am. Wannan shine abin da za mu iya tabbatarwa al'umma da sauransu. Kuma ba ƙaramar nasara ba ce. Domin abin da muke ma buƙata da kaso 5 muke son mu ga mun rage. To kuma sai aka samu har kaso 12.8. Wanda baya rasa nasaba da irin abubuwa da ya shigo da su na ci gaba, wanda a cikin wannan shekarar da aka samu sauyin shugabanci na wannan hukuma, wanda Allah ya bashi yake jagorantar wannan hukuma a halin yanzu, wanda ya shigo da karsashin kawo ci gaba da dama da sauransu. Haka ma ita kanta ita hukumar ta Kano za ka ga ta samu shugabanci kusan kashi 2 ko zuwa 3 a cikin wannan shekarar. To ita ma duk ta samu sauye-sauye da ci gaba a cikin wannan shekarar.
Ya ƙara da cewa a wannan lokaci na ƙarshen shekara da ake samun ƙarin tafiye-tafiye, akwai buƙatar al'umma su ci gaba da kaucewa hanyoyin da ke kaiwa ga afkuwar haɗura da suke wato haɗa da ɗaukar kaya da suka zarce ƙa'ida ko gwamutsa motar ɗaukar kaya da mutane da kuma gudun wuce sa'a. Abdullahi Labaran ya ce a yanzu an samu sauƙin gudun wuce sa'a, sai dai ba za su gaza ba suna masu jan hankalin mutane akan hakan. Sannan sun ƙara ƙaimi wajen ci gaba da ayyuka lungu da saƙo kuma ba dare da rana. Haka kuma hukumar na aikin samar da ofisoshi a ƙananan hukumomi na Najeriya domin ganin an ci gaba da samun ƙididdigar haɗura da ke faruwa da kuma ƙoƙarin bayar da agajin gaggawa a wuraren da aka samu afkuwar haɗuran. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta musanta rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar kan cewar an ci zarafin mutane tare da hallaka wasu a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da yunwa a Najeriya. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya fitar. Ya ce dukkanin bayanan abubuwan da suka faru na jihohi 36 da Abuja na tattare a sashen bincike da tsare-tsare na rundunar. Bayan fitar da bayanan na ƙungiyar Amnesty, Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarni tare da kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike kan zargin da ƙungiyar ta yi. Ƙungiyar Amnesty dai ta zargi jami'an 'yan sanda da hallaka mutane a jihohin Kano, Katsina, Kaduna, Borno da wasu jihohin ƙasar a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Sannan ta ce jami'an sun yi amfani da damar su wajen cin zarafin al'umma da dama yayin zanga-zangar. Haka zalika, baya ga waɗanda aka kashe akwai waɗanda aka jikkata, sannan an ci zarafin ƙananan yara. Sai dai jami'an sun musanta tare da buƙatar ƙungiyar da ta nemi afuwar jami'an 'yan sandan Najeriya a kan alƙaluman da ta fitar. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta baza jami'anta 3,000 domin sa ido a yayin shagalin bikin Kirsimeti da sabuwar shekara na bana. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Muhammad Yusuf shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da shugaban ƙungiyar Kiristocin Arewa a Maiduguri, babban birnin jihar.
A cewar kwamishinan, ganawar da suka yi ta mayar da hankali ne kan coci-coci da sauran wuraren ibada, yadda za a bayar da tsaro a yayin bukukuwan zagayowar sabuwar shekara da kuma Kirsimeti. Sannan su samar da yanayin da za su tabbatar da tsaro don tabbatar da zaman lafiya a yayin bukukuwan. Kwamishinan ya tabbatarwa da shugaban ƙungiyar Kiristocin Arewan cewar samar da isasshen tsaro a coci-coci da sauran wuraren ibada a dukkanin faɗin jihar. Sannan sun shirya daƙile duk wani yunƙuri da ka iya haifar da cikas ga zaman lafiya. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Kiristocin Arewa ya yaba wa kwamishinan bisa ayyukan su da suka sa a gaba. Sannan ya sha alwashin baiwa hukumar haɗin kai da ya kamata domin cimma manufar da aka sanya a gaba.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To a yanzu haka ƙarfe 8:52, wanda ya kawo ƙarshen labaran da muke kawowa a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.